Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Kiru ya zo wajen Ahmad ya kuma kawo masa labarin abin da yake faruwa da Nostalgia. Ban sani ba ko ka manta cewa har yanzu ba a shiga garin Shadiniza, in ji Kiru. Amma kai ka fito kuma za ka koma, ko ba ka niyyar koma har abada, in ji Ahmad. Kiru ya yi murmushi tare da girgiza kai. Ba ni da niyyar bayyana maka sirrinmu, ‘'yar uwata ita ce ta kawo ni. Nan da sati 3 zan yi ƙoƙarin kai ta kwanar Jalsin, ka jira ni a nan. Idan har yanzu kana da shakka, za ka iya zuwa garin Melmusa ka tambayi abin da ya faru. Kiri ya juya zai koma cikin ƙofar da ya shigo, har ya je bakin ƙofa sai ya juyo ya kalli Ahmad ya ce, Kada ka zo garin Shadeniza, ba na jin akwai nasara a kan mahaifina. Ahmad ya rintse ido cikin mamaki. Baya jin akwai nasara a kan mahaifinsa, wato baya jin za a iya cin nasara kenan a kansa. Shin da gaske Kiru shawara yake bashi ko kuma dai kunnensa ne? Kiru dai bai yi ƙoƙarin ƙara ƙarin bayani ba, ya juya ya shige cikin ƙofar ya kuma tafi. Bayan ya tafi, da Ahmad da Nusi suka juyo wajen Bizaya. Ba kai mamakin ganin dawowar mahaifinka ba? Ahmad ya tambaye shi. A lokaci na farko murmushin da ke kan fuskar Bizaya ya ɗauke, lamarin da yake nuna a Ahmad cewa akwai wani abu a ƙasa da shi ma saurayin ya gani. Ahmad ya kaɗa kafaɗa. Ina nufin ya mutu a filin yaƙi, da ni da Nusi duk mun gani. Baka tunanin wani aka dawo maka da shi ba mahaifinka ba? Wataƙila kai ne ka cancanta ka yi mulkin ƙasar nan a yanzu. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A danna mana subscribe idan ba a yi ba, sannan ga wanda suke so su taimaki wannan littafi su kuma karanta ci gaba sama da inda ake a wannan shafi na YouTube, to za su iya nema na ta namban mu ta WhatsApp 080 6605 9653. Akwai kuma shafinmu na Patreon ga wanda za su iya amfani da shi, a nan ma za a samu ƙarin karatu sama da guda 30 daga inda aka tsaya a wannan tasha. Biza ya yi dariya. So kake yi na yi wa ubana tawaye ko kuwa? Kana so ta haka sai mu ƙona daula ko? Ko kuma maƙiya kuna gefe kuna dariya. Dama dai Ahmad baya tunanin juyawa saurayin ra'ayi a nan take. Shakku kawai yake so ya saka masa kuma ya saka. Ya juya ya nufi ƙofa. Nusi kuwa ɗan tsayawa ta tana kallon Bizaya kafin ita ma ta bi bayan Ahmad. Suka koma otal ɗin da suka sauka, har yanzu dare ne ko hasken alfajir bai fara fitowa ba. Maimakon su koma ciki sai suka samu guri suka tsaya domin dai su tattauna. Kin yarda da maganarsa? Tunda dai suka taho take tunani a kai, to amma har yanzu ta kasa yanke shawara. Ba ƙarya yake yi ba, a iyakacin dai abin da na gani. To amma na kasa fahimta yadda aka yi nostalgia ta faɗa hannunsu. Shin Ayubu ne ya damƙa ta a hannunsu ko kuma dai aka ce aka samu? Ni ma dai hakan nake tunani, in ji Ahmad. To amma ba za mu taɓa sanin gaskiya ba, tabbas har sai mun haɗu da ita nostalgia ko Inara ko kuma Lamarudu. Na so na tambayi Kiri labarin Lamarudu da Inara, to amma ba na so ya san suna tare da nostalgia. Nusi ta gyaɗa kai cikin fahimta. Tabbas akwai wasu Inara suna garin Shadeniza tare da nostalgia, kuma a halin yanzu ma wataƙila suna ƙoƙarin ceto ta. Idan har Kiri ya san da su, to ƙiyasin samun nasararsa zai ragu. Saboda haka ɓoye zancen nasu ya yi ma'ana kuma ya zo a kan gaba. A yanzu dai ya kamata mu je garin Belmusa domin mu gani da idonmu, in ji Nusi. Idan tabbas nostalgia ta aikata abin da Kiri ya faɗa, to za su yarda da ragowar zancensa. Kuma babu abin da ya rage musu banda su je kwanar Jalsin domin dai su karɓo ta, ko da kuwa yaudara Kirin yake ƙullawa. Washe gari da safe suka bayyana wa kowa a cikin tawagar halin da ake ciki da kuma dai duk abin da ya faru jiya da daddare.
A take kowa ya amince, aka ɗaura siddi, aka nufi garin Melmusa. Sai dai bayan tafiyar kwanaki 3 sai ya bayyana a gare su ba su fasan hanya ba. Dama Ahmad da Fatima su kaɗai ne suka taɓa zuwa garin. Ahmad ta hanyar fasahar Wilberforce Sword Dance, ita kuma Fatima Tadara ne ya kawo ta farkon sanda suka yi aure. Tunda dai Alu shine waliyinsa kuma tana buƙatar ta zo ta gaishe shi a al'adance. To amma shekarun sun yawaita, saboda haka ba ta tuna ramin da suka shiga ciki, kuma ba ta tuna doguwar tafiyar da suka yi a ƙasa kafin ma dai su isa garin. Haka dai suka gama zagaye a banza suka kuma koma daular Sirisha. Ahmad da Nusi suka koma fada wajen Bizaya, ita kuma Fatima ta tafi Micronomada. Ba lallai su samu taswira a wajen Danizawa ba, saboda haka ya kamata ta tambayi Tadara kai tsaye. Kamar yadda Ahmad ya yi tunani, Bizaya bai ba su taswirar ba. Hasali ma saurayin dagewa ya yi bai ma san da ita ba. Bayan kwanaki 2, Fatima ta dawo, to amma labarin da ta zo da shi Ahmad bai yi tsammani ba. Duniyar ƙarƙashin ƙasa tafiya take yi? Ahmad ya ƙara jinjina magana, Fatima ta gyaɗa kai. Tabbas, duniyar nan da muke kai ta ƙarƙashin ƙasa tana yin wani abu mai kama da tafiya, in ji Fatima. Ta nuna musu wata ƙaramar taswira da aka zana da alƙalami. A nan wajen garin Melmusa yake a wancan lokaci. To amma yanzu Tadara ya tabbatar min babu komai a wajen. A cikin shekarun nan sama da 500 garin ya motsa ya yi wani gurin. Ahmad ya ja numfashi. A taƙaice dai shi ma Tadara bai san inda garin yake ba. To amma me amfanin taswirar kuru wadda aka ce Amrai Kugi ya bari idan dai tsarin ƙasar gabaki ɗaya canjawa yake baki ɗaya? Duk wani abu ma da ka zana bayan lokaci zai canja. Ina ganin taswira ba ta da amfani kenan, in ji Nusi cikin tunani. A'a, Fatima ta girgiza kai. Taswirar kuru wadda take hannun Ikenga da Iluru tana amfani har yanzu kuma har gobe. Dalili shine a jikinta akwai bayani akan yadda dukkan ƙasar take motsawa a duniyar ƙarƙashin ƙasa. Yanzu dai me mafita? Muna buƙatar mu nemi garin Melmusa da kuma kwanar Jalisin kafin Kiri ya kai Nostalgia can, in ji Ahmad. Ɗaki ya yi shiru ana tunani, duk ciki babu wanda yake da sauran dabara. Can dai Fatima ta ce, ina ganin Alu ba zai kashe Nostalgia ba ko da sun kama ta. Ya san ta kuma ya san alaƙarta da kai. Wataƙila idan muka jira zai zo hannan ya same mu. Akwai yiwuwa haka, Ahmad ya gyaɗa kai a hankali. To amma baya so ya zauna babu abin da yake yi bayan kuma a lokaci na farko tun bayan shekaru ya gano inda matar tasa take. Kuma zancen zuwan Alu tabbas hasashe ne. Idan ya mutu fa, shin mutanensa za su rabu da Nostalgia bayan suna gani ita ce ta kashe shi? Ko dai na yi amfani da Wilberforce Sword Dance na gani ko zan koma, in ji Ahmad. Lucy ce ta fara girgiza kai. Idan kuma ka ɓace fa, wata nawa za ka rasa, me zai faru kafin ka dawo? Fasaha Wilberforce Sword Dance ko kaɗan ba fasaha ba ce da za ka yi amfani da ita wajen neman wani abu. Ita dai kawai fasaha ce ta guduwa. Dalilin da ya sa Ahmad ya kawo zancenta shi ne ya ga ya yi amfani da ita a lokacin faɗansa da Ikenga, kuma ya ci sa'a ya je garin Melmusa. Duk wanda ya yi asarar wata guda, to amma hakan bai hana shi zuwa garin ba. Dama dai tun a wancan lokaci Liman Umaru ya bayyana wa Ahmad cewa garin gabaki ɗaya a katange yake da tsafi, ta yadda aka killace su daga sauran daulolin da ke ƙarƙashin ƙasa. Har ma limamin yake gaya masa labarin wasu garuruwa bakwai wanda suke ƙarƙashin Bihanzin da kuma Alu. Ahmad ba zai iya tuno haƙiƙanin sunayen da limamin ya gaya masa ba, to amma yana tuno sunan Shadenaza a ciki. Wata magana da yake iya tunawa, akwai bambanci Tsakanin daular Danizawa da kuma daular Melmusa, a cewar limamin. Tabbas limamin yana ganin garin Sirisha da ma sauran daular Danizawa baki ɗaya duk kawai wani ɓangare ne na duniyoyin sama. Amma garin Melmusa da Shadeniza da kuma sauran garuruwan da ya lissafa su ne asalin ƙarƙashin ƙasa tun ma kafin kamfen na farko. Shin hakan yana nufin sun ɓata kenan? Ba za su taɓa gano inda Melmusa take ba? Fatima ta gyara zama ta zaro wani hatimi daga jakarta. Na samo wannan a cikin Don't Touch Sticker. Ta ajiye takarda a kan tebur. Duk wanda ya fito daga Shadeniza baya iya koma. To amma duk da haka mutanen Bihanzin suna fitowa. Hanya guda da aka san suna amfani da ita wajen komawa idan sun fito ita ce ta hanyar wannan hatimi. Suna kiran wannan hatimi da return scroll. Idan aka yi amfani da shi za a koma cikin garin zuwa daidai wajen da aka fito. Wani daga cikin magabata wanda har yanzu ba a san ko waye ba ya yi amfani da wannan return scroll ɗin ya kuma fito daga garin. Kuma saboda wani dalili bai koma ba. Ba mu san yadda aka yi Baba Abbas ya mallaki wannan hatimin ba. Sannan kuma ba mu san daga wani waje a cikin Shadeniza mutumin da ya amfani da hatimin ya fito ba. Wajen zai iya zama mai hatsarin gaske, tunda alamu na tarihi sun nuna mana cewa mutumin gudu ya yi daga Shadeniza. Mahukunta a garin suna neman sa har yanzu. Idan muka yi amfani da wannan hatimi muka shiga cikin garin, to akwai yiwuwar mu faɗa koman mahukunta da ke jiran wannan mutum ya dawo. Ahmad ya saurari duk abin da ta faɗa, to amma tabbas bai yadda da wata koma da zai faɗa ba. Kawai so yake yi ya tabbata hatimin yana aiki. Ya nuna takardar da yatsa. Dukkanmu za mu iya amfani da wannan mu shiga? Fatima ta girgiza kai. Mutum ɗaya dai a cikinmu shine zai iya amfani da ita ya shiga. Kamar yadda ka gaya min ka tura Ilyasu Shadeniza. Sai dai har yanzu ba mu da tabbas akan ko ya shiga garin ko bai shiga ba. Wannan scroll yana da daraja kuma babu lallai mu ƙara samun irinsa. Kana ganin mu yi amfani da shi yanzu ko kuma mu ajiye shi saboda gaba? Za su iya amfani da shi a yanzu su tura wani a cikinsa cikin garin domin dai ya dubo musu abin da yake faruwa, wataƙila ma ya samo musu labarin nostalgia ko kuma ya taimaka wajen cetonta. To amma idan Iliyasis yana ciki ba su da buƙatar yin haka. Duk da cewa ba lallai Iliyasis ya san cewa nostalgia an kama ta ba. Ina ganin Iliyasis yana cikin garin, in ji Nusi. Hakan ne kaɗai zai saka har yanzu bai turo kowa saƙo ba. Daga hasashen da muka yi, a cikin garin baya iya tura saƙo waje. Ko kuma ya turo bai shigo ba ba, in ji Babara. A ransa yana tuno sau nawa ya tura wa Ahmad saƙo bai same shi ba. Saboda haka yana ganin matsalar za ta iya yiwuwa daga ɓangaren Ahmad ne ba daga ɓangaren Iliyasis ba. Nusi ta gyaɗa kai a hankali, sai dai har yanzu tana ganin ba sa buƙatar tura wani cikin garin don ya duba abin da yake faruwa. Ta yarda da Iliyasis, ta san duk abin da ake buƙata zai yi. Magana ce dai guda biyu, shin me dalilin da yasa suke so su shiga cikin garin? Shin suna so ne kawai su shiga domin su duba abin da yake faruwa, ko kuma suna so ne su shiga domin su ceto nostalgia? Idan zancen shiga ne domin su duba abin da yake faruwa, to tabbas Iliyasis ya wadatar musu. To amma idan suna so ne su shiga domin su ceto nostalgia, to wannan kuma wani labari ne daban. Na farko dai shiga domin a ceto nostalgia mutum ɗaya ya yi kaɗan. Ko da kuwa Ahmad ne zai shiga shi kaɗai, tabbas ba lallai a samu abin da ake nema ba domin magana ake tafi Hanzin yana ciki da kuma dukkan mutanensa. Sannan kuma babu tabbas idan an shiga ma za a samo inda take. Daɗin daɗawa, a halin yanzu suna da hanya wadda za su iya cetonta ba tare da sun shiga cikin garin ba, idan dai har labarin da Kiri ya kawo musu gaskiya ne. Saboda haka dai mutane da yawa a wajen bayan sun tauna magana suke ganin cewa ya kamata a ƙara dubawa kafin a tura wani.
Na yadda Iliyasis ya shiga Shadeniza, in ji Ahmad. Kuma tun da kuka ga bai turo saƙo ba, to tabbas akwai dalili. Ba na ganin muna buƙatar mu ƙara tura wani ciki. Maimakon haka, me zai hana mu ci gaba da ƙoƙarin nemo Mel Musa? Shi kuma wannan hatimin mu ajiye shi, wataƙila ya yi mana amfani a nan gaba. Fatima ta ɗan rintsa ido kafin ta naɗe takardar ta mayar da ita cikin jaka. Yanzu me abin yi? To bari mu ajiye ɓangaren Ahmad a gefe mu kuma koma ɓangaren Iliyasis domin mu ji halin da yake ciki. Yayin da faɗa ya yi tsamari tsakanin sarkin sarki da Alu da kuma Ikenga, a lokacin Bihanzin ya buɗe ƙofar garin Shadeniza ya fito. A biye da shi akwai mahaya dawakai wanda ba su da yawa a ƙirge, to amma kuma izzarsu ta yi nauyin da ba za ta misaltu ba. Duk wannan bai dami Iliyasis ba, buɗe ƙofar garin shine abin da ya janyo hankalinsa. Dama tuni ƙanƙarar sarkin sarki ta katse ankwar da ke ɗaure da shi, saboda haka kawai tsuntsu ya yi ya shige cikin garin. Kafin sarkin sarki da Bihanzin su ankara, su ma gane cewa Ikenga ya gudu su kuma koma cikin garin, tuni Iliyasis ya yi nisa. Abu na farko da ya fara dukan wannan saurayi bayan ya shiga sihirtaccen garin shine sanyi. Ba wai irin sanyin da ya baro mai ratsa jiki ko kuma mai sa karkarwa ba, a'a, wannan sanyi ne na ni'ima. Fulawowi na alfarma sun zagaye gefen hanya, ga mutane nan suna ta dariya a hanya, suna tafiya cikin nishaɗi. Iliyasis ya yi sauri ya samu wata kwana da babu mutane ya juye zuwa mutum. Kayan jikinsa sun yi fata-fata, saboda haka ya ɗauko sabbi daga jakar tsafinsa ya saka. Daga ɗan abin da ya gani a garin zuwa yanzu ya san ba shi da irin kayan da mutanen garin suke sawa. To amma kaya dai kaɗai ba za su saka a gane shi ba ko? Ya goge fuska ya shiga gari, gidajen da ya fara gamuwa da su suna da shaida a saman ƙofar gidan. Sunan unguwar da yake unguwar Farma. Ya wuce kai tsaye zuwa wani gidan cin abinci. Ya yi mamakin ganin wajen cin abincin a buɗe. Kai tsaye ya shiga ya nemi kujera ya zauna. Akwai mutane da dama a cikin wajen saɓanin yadda ya yi tunani. Hira kawai ake ana ta shewa. Ko kaɗan babu alamun akwai wata damuwa a cikin garin, balle ma a yi maganar yaƙi. Sannu da zuwa, babban mutum. Me kake so? Iliyasis ya juya ya kalli mai maganar. Suna haɗa ido da ita ya ja da baya cikin tsoro da firgici. Nusi? Budurwar ta yi dariya. Haha, ba ita ba ce. Iliyasis ya haɗe gira. Tabbas ba Nusi ba ne, muryarsu daban. To amma kuma kamanninsu iri ɗaya ne sak. Shin wannan ita ce wadda Ahmad ya bayyana musu ya gani a tsibirin kaɗaici? To amma mai yasa ba ta yi mamakin kiranta da Nusi da yi ba? Haha, baƙo ya san bayi masu biyayya da yawa ko? Matar ta ci gaba da bayani tana dariya. Iliyasis ko kaɗan bai gane me yake faruwa ba. Bayi masu biyayya kuma? Budurwar ta fashe da dariya. Sannan ta canza murya ta faɗa cikin waƙa. Mu ne ‘'ya'yan Kilzanki, bayi masu biyayya. Mu ne ‘'ya'yan Kilzanki, bayi masu biyayya. Iliyasis ya ma rasa kallon da zai mata. ‘'Ya'yan Kilzanki, wai a ina ya tsinci kansa ne? Me kake so a kawo maka? Ta ci gaba da tambayarsa. Waina da kifi da ruwan sanyi, in ji Iliyasis da sauri, kamar ya ƙagu ta tafi ko ya samu nutsuwa ya yi tunanin abin da yake faruwa. Wataƙila idan ya ɗan ci abinci a hankali zai gane inda hankalinsa yake. Dama dai dalilin da ya sa Ahmad ya turo shi wannan gari kenan, domin ya sa ido ya kuma yi bincike akan duk wani abubuwa da suke faruwa da duk wani motsi da Bihanzin zai yi. Ba jimawa mai kama da Nusi ta dawo ta kawo masa waina mai laushi wadda bai ma san da abin da aka yi ta ba. Akwai miya cike da kifi da kuma ruwan sanyi da lemo. Ya biya Airid 19, duk da yana iya tunawa bai ce a haɗo da lemo ba, saboda haka ya san kuɗinsa sun ƙaru, to amma bai damu ba.
A lokacin sai wani abin mamaki ya faru. Matar ta zube a ƙasa kan gwiwarta, hawaye suna zuba daga idanunta. To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba, domin jin ci gaban labarin.